بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Litinin 14 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 26 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juzu'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 220. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 74. Malam Abdulmalik Hamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. A jiya mun ji irin jayayya da musu da maguzawan mushrikan Makka suke yi da Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ya dage tsayin daka akan sai sun bauta wa Allah, su kuma sun dage tsayin daka sai sun bauta wa gunki. To da jayayya ta yi tsawo, musu yi tsawo, sai Allah ya ce bari in baka hujjar da daga ita ba wata hujja, ka gaya musu. Wai da wa suke takama ne? Ba da Annabi Ibrahim suke takama ba ne? Ba shi ba ne baban Larabawa, kuma ba shi ba ne baban annabawa? Manzo Allah ce ƙwarai shi ne. Ya ce to ka gaya musu ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam bai kasance akan addinin Yahudanci ba, sannan kuma bai kasance a cikin addinin Nasaranci ba, ya karkata ne zuwa ga addinin Musulunci, bai kasance daga cikin masu bautar gumaka ba, ba mushriki ba ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa wazkur, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iz qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam yake faɗa li'abihi ga babansa Azara, mai suna Azaru, wato mariƙinsa ne, mariƙinsa ne, ba ubansa ba ne mahaifi, ɗan uwan babansa ne. Huwa laƙabuhu, laƙabinsa ne Azara, wa ismuhu Tarahu, sunansa Tarahu, amma laƙabinsa Azara. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake gaya masa a tattakhizu asnaman alihatan, yanzu baba Azaru sai ka riƙi gumaka a matsayin abin bauta? Haba baba Azaru, ai girman ku ya wuce haka. Yanzu da girmanka baba Azaru sai ka bauta gunki, ta abu da haka bauta mata. Istifhamu tawbihi, wato wannan a istifhami ne na kunyatarwa. Kamar ka ce habawa ne, ya za ka aikata abu kaza da girmanka? Shine a tattaki asnaman alihatan. Yanzu baba Azaru da girmanka sai ka bauta wa gunki, sai ka riƙi gunki abin bauta? Inni araka, idan ko kai haka ni ina ganinka ya Azara, ya kai baba Azar, wa maka da kai da mutanenka, bittikhaziha, saboda rukon da kaiwa gumaka, fi dalalin mubin, kuna cikin bata wadda take bayyananniya, anil haqqi, daga barin gaskiya. Ibrahim alayhi salatu wassalam yukallimu abahu. Anan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana yin magana ne da babansa Azara, yanhahu an ibadatul asnam, yana hana shi daga bautar gunki. Wa haza yunafi, wannan fa yana kore annar rasula, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce innahu qallabahu Allah fi aslabil mu'minin wal mu'minat min Adam ila Shisa ila Ibrahima ila Isma'ila ila Adnana ila Abdullahi wa Aminatu, ma wulida min sifahin bal min nikahin sahih. Karka ji an ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakizu asnaman alihatan, kace a to ya akai kuma annabi ya ce lam yazalillahu yanquluni min al-aslabil karima ila al-arham at-tahira musaffan muhazzaban la tatasha'abu shubatani illa kuntu fi khairihima. To ya akai kuma yanzu babansa ya zama ba maguji, bayan annabi ya ce bai taba juyawa a cikin mahaifar ba magujiya ba, bai taba kwanciya A cikin tsatsan ba ma guje ba, Allah bai taɓa mai haka ba. To yanzu kuma gashi Qur'ani yana gaya mana: wa isqala Ibrahimu li abihi Azara atattakizu asnaman alihatan inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. To ya aka yi haka kenan, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa yana cewa: ma wulidtu min sifahin wa inna ma wulidtu min nikahin, wulidtu min nikahin wa ma wulidtu min sifahin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an haife ni ne ta hanyar aure, ba a haife ni ta hanyar zubar da ruwan banza ba. Lam azal unqal min aslabi tahirina ila arhami tahirat. Ban gushe ba, Ubangiji yana cirata daga tsatsan mazaje tsarkaka yana saka ni cikin mahaifar mataye tsarkaka. Imamul Baihaqi ya fidda hadisi a cikin Dala'ilun Nubuwa cewa manzo Allah daga Anas ibn Malik cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: maftaraqa an-nas firqatayn illa ja'alani Allah min khairihima fa ukhrijtu min bayni abawayya falam yusibni shay'un min ahli al-jahiliyya wa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah min ladun Adam hatta intahaytu ila abi wa ummi fa ana khairukum nafsan wa khairukum aba. Yace mutane ba su taɓa rabuwa gida biyu ba a kowace ƙasa, a kowane gari, a kowane anguwa, a kowane layi, a kowane gida, illa kuntu fi khairihima, sai na zama ni ne mafi alkhairinsu. Shi yasa ni na fito tsakanin uba Abdullahi da mahaifiya Aminatu, ƙazantar jahiliya ba ta taɓa shafata ba. Ni na fito ta hanyar aure, ban fito ta hanyar zubar da ruwan banza ba. Tun daga Adamu alaihissalam har sai da na tike zuwa Abdullahi, ba mazinaci a cikin mazaje iyayena da kakanni ko ɗaya. Tun daga Hawwa'u har zuwa babata Aminatu, babu mazinaciya a cikinsu ko ɗaya. Fa ana khairukum nafsan wa khairukum aba. Saboda haka na fi ku darajar rai, na fi ku darajar iyaye. Duk wani mai martaba, wato ta rai ko martaba ta iyaye ko ta gida, to ni na fi shi. Shine mawaƙi ke cewa: tanaqqala Ahmadan nuran aziman tala al'afi jibahi sajidina taqallaba fihim qarnan fa qarnan ila an jaa khairal mursalina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jujjuyawa a matsayinsa na Annabi Ahmadu Bushra Isa, a matsayinsa na haske maɗaukaki, yana walƙiya, yana sheƙi a jikin goshin masu sujada ga Allah. Ya jujjuya a cikinsu ƙarni bayan ƙarni har sai da ya bayyana shine fiyayyen manzanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta kamar yadda kowa ya sani, bila niza'in wala shiqaqin. Kuma kowa ya sani cewa mutane sun fi dukkan halittar Allah. Mutane sun fi dukkan halittar Allah. Wa laqad karramna bani Adama. Su kuma mutane ɗin Larabawa sun fi dukkan mutane daraja. Su kuma Larabawan Ƙuraishawa sun fi su. Su kuma Ƙurayshawan Banu Hashim sun fi su. Su kuma Banu Hashim, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi su. An karɓo daga Wasilat ibn al-Asqai, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kunne na, ba wani ya bani labari ba, yana cewa: inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana ta Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafa min bani Hashim. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Isma'il a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim. Daga nan sai ya zaɓi Banu Kinanata a cikin 'ya'yan Annabi Ismail. Daga nan sai ya zaɓi Ƙuraishawa a cikin Banu Kinana. Daga nan sai ni kuma ya zaɓe ni a cikin Ƙuraishawa. Saboda haka ni ne tataccen tatattu, ni ne zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa: qad istafa Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasuhu min ajli qurba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ya fi dukkan halittar Allah tsarki, iyayensa sun fi dukkan halittar Allah tsarki, sun fi dukkan iyayen kowa tsarki, ‘ya'yansa sun fi ‘ya'yan kowa tsarki, abokansa sun fi abokan kowa tsarki, jikokinsa sun fi jikokin kowa tsarki, al'ummansa sun fi al'umman kowa. Littafin da ya zo da shi ya fi littafin kowane annabi, alƙiblarsa ta fi alƙiblar kowane annabi, numfashinsa ƙwaya ɗaya ya fi numfashin halitta duka. Sallallahu alaihi wasallam. Abi Hurairah ta Allah ya ƙara mar yadda yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: bu'istu min khair quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fi. Allah ya aiko ni daga mafificin zamanin bani Adam, ƙarni bayan ƙarni, har sai da na kasance a cikin ƙarnin da na kasance a cikinsa. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, iyayensa suka fi iyayen kowa, matansa suka fi matan kowa, sahabbansa suka fi abokan kowa, ‘ya'yansa suka fi ‘ya'yan kowa, gidansa ya fi gidan kowa, to zamaninsa ma ya fi kowane zamani. Zamaninsa ne fa Allah yake rantsuwa da shi. Annabi lamarinsa ya wuce duk inda ake ɗauka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi. Allah Ta'ala ya yi rantsuwa da sunan Annabi. Allah Ta'ala ya yi rantsuwa da zamanin shi. La'amurka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa zamanu rasulillahi khairu zamani wa daibatu khairul khalqi khairu makani. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane zamani, sannan Madinar Annabi ta fi kowane wuri. Madinar Annabi ta fi kowane wuri. Ka san Maka ta fi Madina, amma ba Maka ba ce tafi Madina, Ka'aba ce tafi masallacin Annabi. Masallacin Ka'aba ya fi masallacin Annabi, amma kabarin Annabi ya fi Ka'aba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alaihi salatu wassalam yana cewa laysa fi aba'i min ladun Adama sifahun bal kullu hanika. A cikin iyayena baki ɗaya babu wanda ya taɓa zubar da ruwan banza, dukkansu aure suka yi aka haife ni. Lam azal unqalu min aslabi tahirin ila arhami tahirat. Ban gushe ba ana cirata daga tsatsan mazaje tsarkaka ana saka ni a cikin mahaifar mataye tsarkaka. Shi yasa babban sai ke cewa tunqalu min salibin ila rahimin iza mada alamun ba da dabaku hatta tawa baituka almuhaiminu min kindifa aliya atata hannu daku wa anta lamma wulidta ashraqatil ard biwada'at bi nurikal ufuqu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Waɗannan hadisan da muke kawowa akan wannan bayani, wato su ne suke tabbatarwa mai lura mai hankali cewa iyayen Annabi dukkansu mutanen kirki, ba ma guje ko ɗaya, ba mazinaci ko ɗaya, ba ɗan caca ko ɗaya, ba ɓarawo ko ɗaya, dukkansu kiramun ne muwahhidun a ƙarƙashin addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Da baban Annabi Sayyidina Abdullahi da babarsa sai da Amina suna kan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, kamar Zaidu ɗan Amru ɗan Nufailu, kamar kuma Warakatu ɗan Naufalu. Abin da yake tabbatar da wannan bayanin da muka yi shine ayar da take cewa innamal mushrikuna najasun, innamal mushrikuna najasun. Kadai dai ku sani maguzawa ƙazanta ne, duk mai bautar gunki ƙazami ne. To Annabi kuma tsarki ne, bari ma dai tsarkin tsarki. Allah ya hana mu ɗaukan Alƙur'ani ba tsarki, balle ka ɗauki Ƙur'ani ka saka a cikin fitsari ko kashi. To kuma Annabi shi ma Ƙur'ani ne. Ƙur'anin nan mai falle-falle sunansa Kitabullahi Samit, Annabi kuma sunansa Kitabullahi Nadiq.
Mu bayi an hana mu mu ɗauki Ƙur'ani mu sa a cikin ƙazanta, amma Ubangiji ya ɗauki Ƙur'ani mai magana, Ƙur'ani bibi mara magana mai falle-falle, an hana mu mu sa shi a cikin ƙazanta, sai Ƙur'ani mai magana yana tafiya shi za a ɗauka sa a cikin ƙazanta. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya zo yin fassarar ayar da take cewa wa taqallubaka fis sajidina, duk jujjuyawar da kake yi kana juyawa ne a cikin wato tsatsan mazaje tsarkaka masu sujada, kana kwanciya a cikin mahaifar mataye tsarkaka masu sujada. Sai ya ce ai taqallubaka min abin ba'da abin ila an ja'alaka nabiyya, kana juyawa daga tsatso mai tsarki zuwa daga uba bayan uba, daga uwa bayan uwa, har sai da Allah ya sanya ka annabin Allah. Lam tazal fi dama'iril kaunu tuktaru lakal ummahatu wal aba'u. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah tabaraka ta'ala yana ga mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Qala Ibn Abbas, sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallam 500 jaddin ma ra'aytu fihim kufran. Na rubuta kakannin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama maza ɗaiɗai har 500, amma ban ga kafiri ko ɗaya a ciki, ban ga kafiri ko ɗaya a ciki ba. To haka akwai ɗaya daga cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana cewa katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallam 500 ummin fama wajadtu fihinna Sepahan wala shay'an mimma kana alaihi aljahiliya. Na rubuta iyayen annabi mata ɗaiɗai har 500, amma ban ga kafira ko ɗaya ba, ban ga ba ma gujiya ko ɗaya a ciki ba. Kaifa yattafiqu haza? To yan uwa, wannan jawabin da muke yi ya za a yi haɗu yayi daidai ma'a kaunihi, tare da kasancewar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama min zurriyati Ibrahim, yana daga cikin jikokin annabi Ibrahim, wa Ibrahimu ya ƙulu haza li abihi. An ce iyayen annabi duka masu tsarki, dukansu bayan Allah, kuma an ce jikan annabi Ibrahim ne alaihi salam. Ga kuma annabi Ibrahim, wasu ƙala Ibrahimu li abihi Azara a tattake su asnaman alihatan. Ka tuna lokacin da annabi Ibrahim yake gaya babansa Azaru, yanzu sai ka riƙi gunki abin bauta. To idan ka haɗa da wannan, kaga sai kaga abin ya rushe kenan. An ce yana juya cikin mahaifar mata tsarkaka, cikin tsatsan mazaje tsarkaka, kuma ga annabi Ibrahim kakansa ne, ga baban Ibrahim kuma ba ma guje. To yaya abin yake? Yaya abin yake? Shine Shehu radiyallahu anhu ya ce ujiba bi ajwibatin. Malamai sun ba da amsa da amsoshi da dama. Malamai sun ba da amsa anna hazil isma, cewa wannan katanga da Allah yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ta qauli ajdadi, wato tana afkuwa ga kakannin annabi sallallahu alaihi wasallama, ma dama nurun nabi sallallahu alaihi wasallama fi aslabihim, in ji wasu malamai ke suka ce wato abin nufi duk wanda zai haifi annabi sallallahu alaihi wasallama to Allah zai mai katanga, ba zai iya yi wa gunki sujada ba in dai hasken annabi yana jikin shi, kuma ba zai iya zina ba in dai hasken annabi yana jikin shi, ba zai iya shan giya ba, ba zai iya caca ba in dai hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana jikin shi. Amma idan taqalan nuru, amma idan hasken ya fita, misali yayi aure, da ya aure ya kusanci matar, sai ya zama hasken ya koma jikinta, to shikenan ya iya zuwa ya gunki sujada, ya iya zuwa ya yi zina, ya iya zuwa ya yi duk abubuwan da zai aikata. Fazalika ka adil khalqi faqat, domin a wannan lokaci ya zama kamar sauran halitta kawai, bai da wani abu kuma. Wa Azaru, shi ko Azaru hina ma kana abdul asnam, lokacin da aka ga yana bauta wa gumaka, kanan nuru qadin taqala ila Ibrahim, wannan hasken na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita a jikinsa ne ya koma jikin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi yasa Azara yake iya bauta wa gunki? Shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce wa hazal jawabu gairu mardiyyin. Amma ba mu yadda da wannan bayanin ba, ba mu yadda ba. A ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kakanninsa sai idan haskensa ne yana jikinsu ba za su iya yi wa gunki sujada ba, ba za su iya zina ba, ba za su iya shan giya ba, amma idan hasken ya koma jikin wani cikin 'ya'yansu su za su iya yi. Shi wace kai, mu ba mu yadda da wannan ba, mu yadda da wannan jawabi ba. Wal qur'anu, shi alqur'ani yu'ayyidu, yana karfafan mu, yana karfafar kauni ajdadin nabi sallallahu alaihi wasallam kulluhum muslimina, yana ƙarfafa cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su musulmi ne. Bi qaulihi ta'ala, da faɗin sa Allah tabaraka ta'ala da yake cewa wa taqallubaka fis sajidina, da jujjuyawar da kake yi a cikin mahaifar mata tsarkaka, da kuma kwanciya da kake yi a cikin tsatsan mazaje waɗanda suke tsarkaka masu sujada ga Allah. Ai fi aslabil musallin, wato kana kwanciya a cikin tsatsan masu yin sallah, kana zama a cikin mahaifar mata masu sujada ga Allah. Ahsana ma ujiba fi zalika. Sai Shehu radiyallahu anhu ce amma bari in gaya muku mafi kyawun amsar da aka bayar a cikin wannan jawabin na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma ajaba bihi shaykhana Shaykh Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabiya, shine amsar da shehun mu Shehu Tijani ya ba wa malaman duniya duka akan maganan kakannin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kala ga abin da Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya faɗa, yace Azaru ammul li Ibrahim. Wannan Azaran nan da ake magana ba fa baban Annabi Ibrahim ba ne, yace baffansa ne. Wa fasahatul Qur'ani, fasahan Alqur'ani tudi haza, yana iya bada haka saboda Alqur'ani mai fasaha ne. Al-insanu, shi mutum, abuhu allazi waladahu la yaqulu lahu abi fulani. A ƙa'ida al'ada duk ɗan adam babanka da ya haife ka ba za ka ce mai baba wani ba. Ƙwarai kuwa, ka zo ka samu babanka ka ce sannu baba ɗan Ladi, da Allah zai yi? Baba ɗan Ladi ina kwana, baba ɗan Ladi ina wuni, kaga za a ce baka da lafiya. Amma sannu baba, ina kwana baba, ina gajiya. Amma idan ka shiga gida ka ce ga baba ɗan Ladi ya zo, an san ƙanin babanka ne zo ko wanshi, amma ba babanka ba. In har ka ce baba wane, to ɗan uwan babanka ne, amma ba babanka. In babanka ne ba za ka faɗi sunansa ba, sai dai kawai ka ce baba. Ƙa'ida kenan. Al-insanu abuhu allazi waladahu la yaqulu lahu abi fulanun. Shi ka'idar ɗan adam, uban da ya haife shi ba zai ce masa ubana wane ba, ya qulu abi faqat, zai ce ne baba kawai. Amma in ka ja ce baba wane, to yana gaya maka kanin babansa ne ko ɗan uwan babansa. Wai za ƙila abi fulanun ma'anahu al'ammu faqat. In ya ce babana wane, yana nufin baffansa ne, baffansa. Izan to ashe law kana Azaru aban li Ibrahim, law kana Azaru aba Ibrahim laktafa bi qawlihi iz qala Ibrahimu li abihi. Kawai da a ce Azar baban Annabi Ibrahim ne, Maulana Shekh Ahmad Tijani Allah ya kara mar yadda ya ce to da Alkur'ani yadda ke da fasaha, da cewa zai wa isqala Ibrahimu li abihi atattakizu asnaman aliha. Amma tun da ka ja ce wa isqala Ibrahimu li abihi Azara, to ba baban shi ba ne. Maulana Shekh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min bari ulumihi bi amla'il awani, yace tun da kaji Alqur'ani ya faɗi isqala Ibrahimu li abihi, to ba babansa ba ne. Da Annabi Ibrahim ɗa yake wurin Azara, to laktafa bi qawli wa isqala Ibrahimu li abihi faqat. Amma qawluhu li abihi Azara fa haza abun akhar ghayrul abi. Tunda ka ya ce wa isqala Ibrahimu li abihi Azara, to ana ga maka baffan shi ne. Wannan wani uba ne, ba uba mahaifi ba, ba uba bane mahaifi. Da ubansa ne mahaifi, to da ba zai gaya masa haka ba.
Kuma abin da zai tabbatar maka da wannan, Annabi Ibrahim ai yana ta yi wa shi wannan baffan nashi addu'a, Allah ka gafartawa babana Azara. Sai Allah ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da ya bayyana, Annabi Ibrahim ya gane cewa baban nan nashi fa katan ba ma guje ne, baffan nan nashi ba zai taba tuba ba, tabarra'a minhu, sai ya barranta, suka raba gari, ya zama Annabi Ibrahim ya daina. To amma inda zaka san ba baban shi bane, ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahim sai gashi yana cewa rabbi igfirli wali walidayya, ko ba ka ce ba? Wa gafirli abi, wancan ba kenan, innahu kana min ad-dallin, can Azar kenan, amma an hana shi sai ya daina. Amma ƙarshen rayuwa sai gashi yana gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala, yana istighfari ga ainihin waɗannan iyaye nashi, rabbi gifirli wal walidayya walil mu'minina. Da a ce Azar baban shi ne, da ba zai wannan, dan baiwa Allah ya hana annabi yin abu sannan ci gaba da yi. Tunda aka ce ya ƙyale shi, innahu kana min ad-dallin, to ba zai ƙara mai addu'a ba. Amma tunda kaga ya mai addu'a, to ba baban, tunda kaga yayi addu'a a ƙarshe, to da iyayensa mahaifansa yake. Allah ka gafarta wa uwata da ubana, ba wancan marikin nashi ba. Fa huwa abun akhar ghairul abi, wato wani uban ne daban ba uba mahaifi ba. In sahha haza, idan wannan zance ya inganta, faqad zalal ishkalu, to hakika duk wani rikici ya ƙare. Wa illa, idan ko ba haka ba, fal mamnu'u min ajdadin nabi sallallahu alaihi wasallam as-sifahu, to abinda aka hana daga kakannin annabi sallallahu alaihi wasallama shine zubar da ruwan banza, shine kawai aka hana, zina. Wa an yansha nurun nabi sallallahu alaihi wasallama bi ghairi aqdi nikahin, ko kuma a ce yau ga hasken annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wani wuri amma ba ta hanyar aure ba, ba a ɗaura aure ba, ga wani kakan annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin kakanninsa an haife shi, kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ankihatul kuffari, kuma aure irin na kafirai, sahihatun, an yadda ingantaccen aure ne fi shari'atul Islam, a cikin shari'an mu na musulunci. Alhasilu, wato asalin wannan magana, azaru haza khatabahu Ibrahim, atattakhizu asnaman alihatan, atattakhizu asnaman alihatan, yanzu baba Azaru sai ka riƙi gunki abin bauta, sai ka riƙi gumaka abin bauta. Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. In ko kai haka baba Azaru, lallai ni kam ina ganin ka da kai da mutanenka a cikin bata wadda take bayyananniya. Qala hazal kalamu huwa ibnu 16 shahran. Shehu yace kun san sanda Annabi Ibrahim yake wannan magana? Muka ce ya ce watan shi 16, wata 16 yake faɗin wannan. Saboda Annabi Ibrahim cikin mu'jizarsa, wato duk wata girman shekara yake. Wata 2 ya sami girman shekara 2, a wata 3 yana da girman ɗan shekara 3, wata 4 yana da girman ɗan shekara 4, wata 5 yana da girman ɗan shekara 5, wata 6 haka, wata 16 ya kai girma da hankali da wayau irin na ɗan shekara 16 a cikin wata 16. Wa kazalika nuri Ibrahima.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Wato ma'ana malakutu, in ka ce malakutu shine mulkin Allah wanda yake a ɓoye, mulkin Allah na baɗini wanda yake a ɓoye. Almulku ma zahara wal malakutu ma khafiya. In ka ce hadratul mulki, to abinda kake iya gani kake iya tabawa. In ka ce malakutu, wanda baka iya gani balle ka taba. In ka ce hadratul mulki, nan ne alamu shahadati, inda muke nan shine nasutu. Nasutu duk abin da ka taba shi ka ji ya tabu, ka ji shi da jiki, to nasutu ne. Abin da ko sai dai ka ji labarinsa, in ka Shafa shi ma kana iya shigewa cikin shi ka wuce, ka sake dawowa ka shige, malakutu ne. Shi bai kamuwa haka, kamar duwatsu, itatuwa, ƙasa, mutane da sauran duk waɗannan abubuwan da ka ga muna mu'amala da su. Duk abin da muke mu'amala da shi zaka ga yana da jiki, abin da mala'iku suke mu'amala da shi bai da jiki, ba iya taɓa shi haka. Kaga mala'iku suna da girma, kaga mala'ika guda ɗaya ya zauna akan kujera, kansa ya taɓa saman bakwai, ƙasa ƙafafuwan shi sun taɓa ƙasan bakwai, amma irinsu guda 70,000 kuma sai su shigo nan. Kaji kuma saboda hasake ne, su haske ne. Shi yasa kaga lokacin da aka ɗauki cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin babarsa bai kumbura ba, saboda ba irin mu ba ne. Har ma aka turo wani mai tambaya tambaye ta, hal sha'urti bi annaki qad hamalti bi sayyidil anami sallallahu alaihi wasallam? Tace ma sha'urtu bi anni hamaltu bihi wala wajadtu lahu siqlan wala wahman kama tajidu nisa'u illa anni ankartu haidi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hadratul mulki nan ne alamul shahada, hadratul malakut nan ne alamul gaibi. Hadratul mulki zahiri ne, dan kuwa wato in ka ji an ce a hadratul mulki nan ne halittun ƙasa, duk abin da yake ƙasa nan ne hadratul mulki nasutu. Hadratul mulki baɗini ne, dan kuwa nan ne halittun sama suke. To dukkan su Allah tabaraka ta'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim ala nabiyina alayhi salatu wassalam baki ɗayansu, domin ya kafa wa mushrikan zamaninsa hujja akan samuwar Allah, kuma shi kaɗai ne abin bauta, Allah tabaraka ta'ala, amma kuma yana da suna, yana da sifa, yana da zati. Allah shi kaɗai ne abin bauta, amma yana da suna, yana da sifa, yana da zati. Shi ne aka yi ishara da su saboda maguzanci mutanen Annabi Ibrahim suke yi. To ya za a yi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya janyo hankalinsu? Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To shikenan, tunda Allah shi kadai ne, amma yana da suna, yana da sifa, yana da zati, to sai ya ajiye tauraro a matsayin sunan Allah, wata a matsayin sifan Allah, rana a matsayin zatin Allah. Shi yasa ya kalli tauraro ya ce haza rabbi. Ba da tauraro yake ba, da Allah yake. Ya kalli wata ya ce haza rabbi. Falamma janna alaihi lailu ra'i kawkaban qala haza rabbi. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Falamma ra'a al-qamara bazigan qala haza rabbi. Falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qaumi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala haza rabbi haza akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Ya wanda zai ce wa tauraro Allah, ya ce wata Allah, ya ce wa rana Allah, kuma ya ce wa ma ana minal mushrikin? Ai kaga akwai karatu a wurin. Wa ma ana minal mushrikin. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai ya ishara da wannan, da tauraro da wata da rana. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an wuce hadratul mulki da shi, an wuce hadratul malakuti da shi, an wuce Sidratul muntaha da shi, an wuce, an wuce, an wuce, har sai da ta kai Allah ta'ala ya kai shi fadan shi. In kana so ka gane wannan, kamar misali mutumin da ya je Abuja ne, aka yi yawo da shi cikin Abuja, ko ina ya ga Abuja, da kuma mutumin da aka ɗauke shi aka kai shi fadan shugaban ƙasar Najeriya. Annabi Ibrahim an yawo da shi a cikin mulkin Allah, ya ga malakutu, ya ga mulku, ya ga alamul gaibi, ya ga alamul shahadati, ya ga baɗinin halittu, ya ga zahirin halittu. Shi kuma annabi ya ga ubangijin halittu. Kaji ko? Shi wannan ya ga halittu. Shi yasa idan mutum bai lura ba, idan ya karanta wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin, sai kuma yaji ana subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami Ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Zai ce ka Annabi Ibrahim ya fa Annabi Muhammad. Warai kuwa, saboda me? Wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi. Shi kuma wannan min ayatina ya gani, wannan min ayatina, wancan kuma malakutas samawati wal ardi. Ya ga halittu na baɗini, ya ga halittu na zahiri, ya ga alamul gaibi, ya ga alamul shahadati. Shi kuma annabi min ayatina. To wannan min ayatina aka fara gaya ma, sai an zo wani wurin da sai an ƙyale ka, an shiru. Ai ƙwarai kuwa, kar ka gudu ka bar addinin ka tafi wani wuri daban. To ka ji ko? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigar da Annabi sallallahu alaihi wasallam har cikin fadarsa, kuma har sai da ya taka al'arshin Allah da takalminsa. Da zai cire, har ya duka zai cire. Ubangiji ya ce, masoyina, me za ka yi? Ya ce zan cire takalmi ne. Ya ce dan me? Ya ce ka gaya min yadda kuka yi da Musa a Ɗuri Sina'a, ka ce masa fakhla'an alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa. Ni kuma bana so sai an ce, gara in cire tun ba a sa ni ba. Sai Allah ya ce haba masoyina, ai al'arshin ma dan kai na yi shi, taka shi da takalmin ka wuce. Wa qad wada al-arshul majid li waqatin fa innaka fawqa al-kainati sama'u wa sallat bika al-arsalu wal kullu khadimun min al-hadrati al-aliyya atahu alahu khadimuka Ibrahim yadma'u fika ya kariman bihi lil anbiya'i adahu, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To abin da zai burge ka, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je fadan Allah, sai Allah ya ce summa dana fatadalla. Duka fa min ayatina ne. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Har Allah yake cewa laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra, al-kubra, min ayati rabbih al-kubra. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya sa aka daga Annabi Ibrahim zuwa malakutus samawati sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato daga bayan ya ga malakutus samawati ana dawo da shi kuma ya ga rana, ya ga wata, ya ga taurari. Aka yo da shi ƙasa, ya ga duwatsu, ya ga tekuna, ya ga bishiyoyi. To a cikin duba-duba da yake sai ya hango wani yana zina da wata. Sai Annabi Ibrahim ya kawar da kai, ce Allah ga wani fasiki nan, halaka shi. Sai Allah ya halaka shi. Annabi Ibrahim yana cikin duba sai sake ganin wani kuma yana zina. Sai Annabi Ibrahim ya ce ya ubangi ga wani nan shi ma fasiki, halaka shi. Sai Allah ya halaka shi. Annabi Ibrahim yana kallon alamul mulki sai ya ƙara ganin wani kuma, sai ya ce ya Ubangiji ga wani nan shi ma halaka shi. Sai Allah ya halaka shi. Sai ya ce ka ku saukar da shi, ku saukar da shi, wannan zai sa in halaka halitta na duka, ku saukar da shi. Ka Ibrahim sauka, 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 sauka. Anzilu abdi la yuhliku ibadi, ku saukar da bawa na Ibrahim zai halakan min da bayina. A wata riwayar kuma cewa ke Allahumma dammir alaihim. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa ana arhamu bi ibadi minka ya Ibrahim uhbit, ni na fi ka tausayin bayina Ibrahim, sauka, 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 sauko kasa Ibrahim, sauko. Fala allahum an yatubu ilayya wa yuraji'u, wataƙila su tuba su dawo wurina. Amma in ka ce in dinga halaka su ai sai su kare. Haba Ibrahim, sauko. To kaga ko a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga fadan Allah, amma bai yi waige waige ba, bai yi kalla kalla ba, ma zagal basar wa ma daga. Ka gani ko? Amma kaga shi yayi leke leke, yayi har ya hango abubuwa, har ya fara ba da umarni a kashe wannan, a kashe wannan. Sai da Allah ya isa sako, in na biya taka ai sai halaka kowa kuma. Sallallahu alaihi wa alihi sallama shi kuwa bai yi waige waige ba, bai yi kalle kalle ba. Wa kazalika nuri Ibrahima. To haka nan kuma fa muka nuna Annabi Ibrahim alaihi salam malakutas samawati, baɗinin mulkinmu da ke sama, wal ardi, da kuma zahirin mulkinmu da ke ƙasa, wal yakuna minal muqinin. Mun yi haka ne domin Annabi Ibrahim ya shiga cikin masu ainul yaqini. Annabi Ibrahim yana da ilmul yaqini. Wato annabawa manya kamar yadda muka faɗi a baya su uku ne, sun fi kowa duk duniya ba kamar su. Annabi Ibrahim, a'a, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk halitta Allah ba kamar su. Shi yasa duk wani abu da ya shafi ganin Allah, mu'amala da Allah, zaka ga su ukun nan suke yi. Sauran sai dai sako Jibril ya zo. Amma da Musa da Ibrahim da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, su ne zaka dinga jin abin da ya shafi Allah da su, tsakaninsu da Allah, su da Allah. To sai Allah ya ɗauki ilmul yaqini sai ba Annabi Musa, sai ya ɗauki ainul yaqini, wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati. Shi yasa Annabi Musa ya nemi wannan, rabbi arini anzur ilaika, ya ce lan tarani Musa, lan tarani, amma matsayinka ya kai ka nema, walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa saika. Shi yana da ilmul yaqini, Annabi Ibrahim alayhi salam yana da ainul yaqini. Shi yasa ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da haqqul yaqini. Shi yasa aka ce summa dana fata dalla fa kana qaba qausain aw adna. Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, ya ce in kana so ka gane ma'anan summa dana fata dalla, to ka dafa shayi. Eh, ruwan zafi ba? Ka dafa ruwan zafi, sai ka sa shuga, sai ka kaɗa shi. In ka ɗanɗana yayi zaƙi, sai ka cire sigan, ka cire ruwa. In za ka iya kai haka. Ma'anan summa dana fata dalla tsakanin Allah da annabi ke. Shi yasa yayi jifa, Allah ya ce ni nayi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Man yudiyar rasula faqad ata Allah. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya haka ne don ya zama daga cikin masu yaƙini. Ra'a Namruda naran, wato sarki Namrudu shine sarkin garin sa Annabi Ibrahim. Ya yi mafarki ya ga wuta, kharajat min ba'di duri, wato wannan wuta tana fitowa daga ba'arin waɗansu gidaje. Wa haraqat mamlakatahu, sai ta zo ta ƙona fadashi, ta ƙone mulkin shi baki ɗaya. Fasa alal munajjimina, sai ya tambayi masana ilimin taurari an haziyar ru'ya, ya ce don Allah ku fassara mun wannan mafarki ya yake. Ƙalu, sai suka ce, ƙalu lahu, sai suka ce da shi, inna mauludan yuladu min ha'ula'in nas. Abinda zai faru, kaga gidajen nan da kaga wuta ta fito, to waɗannan mutanen za su haifi wani abin haihuwa, wani yaro ne za a haifa, ya kunu sababan li zahabi mulkika, shine zai zama sababin tafiyar mulkinka. Wannan wutar da ka gani, yaro ne zai zo ya raba ka da mulkinka. Faƙala, sai sarki Namrudu sai ya ce, izan to ashe kuwa la ya zahabu mulki abada, har abada mulki na ba zai tafi ba, tunda dai an gaya mun abin da zai faru, to zan yi maganin abu. Ai bai san Allah ba. Ka san Allah yana so zai yi abu ka ce ba zai ba. Wallahi kuwa. A to baka ga Fir'auna ba? Fir'auna da Allah tabaraka ta'ala ya yi nufin Annabi Musa ya zama shine sababin halakarsa, sai ya ɗauki mataki na yanka jarirai, ya dinga yanka jarirai. Allah ya ce oho, wato saboda Musa kake yanka su, to Musa a gidanka zai girma. Musa ba, Musa a gidanka zai girma, sai ka ɗauke shi a cinyanka ma. Duk ka gama yanke yankenka, duk ka yanka wanda za ka yanka, in dai ni ne da ni kake ji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi Musa ya girma a gidan kuma ya halakar da shi din. To shi ma wannan Namrudu, wai da ya ji fassarar wannan mafarki, sai ce zai ɗauki mataki akan ba za a haifi Annabi Ibrahim ba. To shi kuma irin yadda ya yi, fa'azalar rijala anin nisa'i, sai ya raba maza da mata a garin. Ya kwashe mazaje baki ɗaya ya mai da su daji, ya bar mata a gari. Shi ma ya sa aka komar da shi daji, aka gina mai fada, amma ba mata, maza kawai, kuma ba mai shiga gari sai matarsa tana haila. Saboda a cikin al'adarsu ba a kusantar mace in tana haila, ba a cin abincinta, ba a yin wani abu da ita. To idan mace tana haila, sai a ce to je ka ka ganta ku gaisa.
Amma da ta samu tsarki ba dama ka je, saboda wai kar a kusanci juna, balle a ƙara haihuwa, balle a haifa Annabi Ibrahim. Allah yana kallon shi, mala'iku kuma suna kaga wawa in bai san komai ba, Allah ne za a mai wannan. To shikenan, wa mana amin an yati rajulun imra'atahu, ya hana kowane namiji ya riƙa zuwa matarsa. Fasarar rajulu, sai ya zama kowane namiji la yara imra'atahu, baya ganin matarsa, illa fi ayyamil haidi, sai a cikin kwanakin haila. Kanu yajtanibuna nisaa fi zamanil haidi, sai ya zama waɗannan jama'a suna kiyayar matansu a cikin lokutan haila. Kullu man hadat imra'atuhu, duk wanda matarsa take haila, uzina lahu fi dukhuli alaiha, sai a yi masa izini a ce to je ka wurinta, je ka shiga wurinta. Fawafaqa, sai aka dace an aradat hajatul linamrud, sarki yana da wata buƙata. Wa arsala walidi Ibrahim, sai ya aika baban Annabi Ibrahim, wa kana waziran lahu, shi kuma marikin Annabi Ibrahim ɗin nan shine wazirin sarki. An ya zahaba ilal baladi, sarki ya aike shi ya ce ka je gari, wa ya qadiya lahu hajatahu, ya je biya masa bukatunsa. Wa iyahu, amma ya ja kunnansa, an ya karɓa imra'ati, ya ce kar ka kuskura ka je wurin matarka, kar ka kuskura ka kusance ta. Qala lahu, sai shi Azara sai ya ce da sarki, ana aharasu ala mulkika minka, ni na fi ka kwaɗayin mulkinka a kanka, ni na fi ka san mulkinka a kanka, yadda kake kishin mulkinka na fi ka kishin shi, ba na so ka rasa mulkinka. Ya gaya wa sarki haka, la aqrabu minha abada, ba zan kusanci matata ba har abada. Falamma da khalal qarya, lokacin da annabi da Azara ya shigo gari, wa qada hajatal malik, ya biya buƙatar sarki, da khala alal mar'ati, sai ya shiga wurin matarsa. Fa zayyana Allahu fi ainihi, shi kuma Allah ka san shi ke tsara komai. Kamun ta shigo sai Allah ya sa mata fauda, ya sa mata kwalli, ya sa mata jambaki, yi mata ado, yi mata makeup. Allah mala kawai sai ga Azara ya shigo. Da Azara ya shigo, falam yamlik nafsahu. Ko da ke a wani kauli tarihin da suke baya sun ce ba Azara ba ne, shi wannan shine ainihin baban Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Shi Azara bayan baban Annabi Ibrahim ya rasu, shine sai aka ba shi matsayin baban Annabi Ibrahim. To shikenan, da ya shigo ya ga irin kwalliyar da Allah ya mata da irin adon da ya mata, sai kasa mallakar zuciyarsa, hatta waƙa alaiha, har sai da ya kusance ta. Fahamalat bi Ibrahim, shikenan sai ta ɗauki cikin Annabi Ibrahim. Falamma hamalat bi Ibrahim, lokacin da ta ɗauki cikin Annabi Ibrahim, akhfallahu hamla, sai Allah ya ɓoye cikin. Sai ya zama Annabi Ibrahim yana girma a cikin cikin kuma yana ƙara motsewa, har ita ma bata san ta yi ciki ba, balle wani. Kullama kabura alhamlu, duk sanda ciki yayi girma, sagural badanu, sai fata cikin ta motsi ta ɗame. Lam yazhar alaiha amaratil hamli, kai sai da ta kai alamomin haihuwa bai bayyana gare ta ba, hatta ana waqtu nifasiha, har sai da lokacin bikinta ya kusa, sai ta gane tana da ciki. Naƙuda ya zo, sannan ta gane tana da ciki. Fafarrat ilal falati, sai ta fita daga gari ta gudu daji. Fada khalat magaratan, sai ta shiga wani kogo. Kanat ainan garat, wato wannan kogo wata rijiya tana ciki, rijiya kuma ta kafe ba ruwa. Fa wada'athu fiha, sai ta haifa Annabi Ibrahim a cikin wannan rijiya. Fa iza huwa bi Ibrahim, sai ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Wasa tarat, sai ta ɓoye fammul magara, sai ta zo ta rufe bakin wannan kogo bi hajarin, da wani katon dutse, kar wani ya zo ya leƙa ya gan shi. Wa raja'at ilal qaryati, sai ta dawo gari ta shiru. Wa daharat filhini, take Allah ya jeho tsarki da ƙarfi ta yadda ba wata mace da za ta ganta ta ce wannan mai jego ce. Ta warke, ta samu tsarki, ta samu lafiya a take. Hibzan min Allah tabaraka wa ta'ala, kiyayewa daga Allah madaukakin sarki. Fasarat, sai mahaifiyar Annabi Ibrahim ta zama ta taraddadu, tana kai kawo ilaihi, zuwa gare shi dan ta gan shi. Fatajiduhu yarda'u min asabihi ma'an min hazal isbu'i, sai ta same shi duk sanda ta je wurin shi sai ta ga yana shan ruwa daga wannan dan yatsa.
Yana shan madara daga wannan ɗan yatsar, yana shan zuma daga wannan ɗan yatsar, akwai wani mai da yake tsotsa daga wannan ɗan yatsan, dabino kuma yana fitowa daga wannan. Guda biyar. Kawai za ta ga ya sa yatsan shi a baki yana tsotsa. Min hazal isbu'i, daga wannan ɗan yatsa, labanan yana shan madara, min haza daga wannan, aslan min haza yana shan zuma daga wannan ɗan yatsan, duhunan min haza yana shan mai daga wannan, tamran yana tsotsan dabino da aka narka mishi, min haza daga wannan ɗan yatsan. Wayan butu fi shahar kama yambutul waladu fi sana. Sannan Annabi Ibrahim yana girma a kowane wata kamar yadda yaro yake girma a shekara. Duk wata girman shekara yake. Wa ba da sittata ashara sharan, bayan ya yi wata 16, sara shaban ƙauyen, sai ya zama saurayi ƙaƙƙarfa ɗan shekara 16. A tatu ummuhu, wata rana kawai sai ga mahaifiyarsa ta zo ta duba shi. Lamma nazara ilaiha, yana ganinta sai ya tashi ya zauna. Nazar ilaiha Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya kalle ta, kala sai ya ce mata, ya ummi, ya ke babata, man rabbi, wane ne ubangiji na? Ka ji fa? Babata, wane ne ubangiji na? Bai wane ne babana ba, wane ne ubangiji na? Qalat rabbuka ana, sai ta ce ni ne ubangijinka. Ya ce to ke ne ubangiji na? Eh, to madalla. Wa man rabbuki anti, ke kuma waye ubangijinki? Ban labari, ke waye naki ubangiji? Sai ta ce masa rabbi abuka, ubangiji na babanka kenan. Sai ce ah, masha Allah, wato babana ne ubangijinki? Ta ce eh. Sai ce wa man rabbu abi, shi uban na waye ubangijin shi? Sai ta ce Namrud, sarki Namrud shine ubangijin babanka. Sai ya ce wa man rabbu Namrud, shi Namrudun waye ubangijin nashi? To yana faɗin wannan sai ta fito a guje, sai ta gudu, sai ta je ta kira baban shi. Farrat, sai ta ruga, wa ja'at ila zawjiha, ta zo wurin mijinta, akhbaratu, ta bashi labari, alkhabar, ta gaya mai yadda labari yake. Qalat lahu, sai ta ce da shi, innal mauluda allazi kana yukhafu minhu huwa waladi haza. Wallahi yaron nan da aka hana mazaje su kusanci matansu dan kar a haife shi, dan nan nawa ne wallahi shine. Yace kamar ya? Ta ce zo mu je ka gani, ta'al hatta tasma'u minhu, zo mu je ka ji da kunnanka. Fa ata ila Ibrahim, sai babansa ya zo wurin shi, qala lahu, sai ya ce da babansa, ya abi, ya babana, man rabbi, waye ubangiji na ne? Qala rabbuka ummuka, sai ya ce mahaifiyarka ita ce ubangijinka. Sai ya ce to madalla, wa man rabbu ummi, ita uwar tawa wane ne ubangijinta? Sai ya ce ana, ni ne ubangijin babanka. Ya ce madalla, wa man rabbuka anta, to kai kuma waye ubangijin naka? Sai ya ce Namrud, ubangiji na shine sarki Namrud. Sai ya ce wa man rabbu Namrud, shi sarki wani ne ubangijin shi? Laɗamahu, sai baban ya mare shi. Karfa mana asiri, karfa mana asiri, yanzu yanzu nan kaza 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 kaza. Da ya mare shi, fa zahaba anhu, sai baban ya fita daga kogon. Fasara yanzu yuhibbu an ya'rifa rabbahu. Tun daga nan Annabi Ibrahim ya sa ido yana ta ƙoƙarin sai ya san mahaliccin shi, sai ya san ubangijin shi. To shine idan mun zo za a ji falan ma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, wa kun mujisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrish karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.